Baba, ko za ka gaya mana su wane ne suka yi wannan aikin?
To, wannan daga JTF, 'yan sanda Kakuri, 'yan JTF da JTF na Makera da 'yan sanda Kakuri su suka zo suka yi wannan abu. Kuma JTF suka gayyato 'yan sanda, aka zo aka yi wannan tashin hankalin. Kuma ba a jefe su ba, a buge su ba, yaron mu ɗaya wanda ke riƙe da komai, su suna zuciya ma ne a hanya aka harbe su.
To baba, daga ƙarshe menene kukanka?
Kuka na gwamnati ta kula. Idan bata kula ba, mu za mu iya bin haƙƙin wannan al'amari, ta bi mana haƙƙin mu. In ta ba ta iya ba, sai ta bari mu bi haƙƙin mu. A bakin hanya aka harbe shi, aka halbe a kai, aka kashe shi, aka har kwakwalwar shi ba sai da muka ebo a leda muka tawo da ita, muka buɗe kan, muka sanya aka nan muka rihe shi. Yaron shi tuɓe rigar shi ya ɗaura kan, aka ƙara sa leda, aka dawo da kan yana lage lage, akai aka harbe.
Ba wani abu daga shinkafa, wake, masara, tarugu, albasa, shikenan abin da ake siyarwa. Sai yan JTF ɗin Makera suka zo. Daga zuwa fa ba a'a jama'a ku tashi, sai duka taka take suka sumar da wani yaro. Can da za su da shi ne suka da mana da 'yan sanda. Suna zuwa da 'yan sanda kuma nan ma suka fara duka mutane har from nowhere kawai, kowa dai mai kan uwa da wabi. Shi ne akalla ba ƙasar ba sun kashe mana mutum huɗu take yanzu dai wanda aka yi zana'ida yanzu, wanda suke asibiti nan dai asibitin Angoma akwai huɗu, amma sauran wasu asibiti daban-daban aka kai su.